Allah sarki, Allah na son mu. Shi yasa malam, duk wanda zai raba ka da Allah, rabu da shi. Wallahi rabu da shi, ka rabu da shi. Sahabi ne ke yaƙi a fagen daga, a Ikrama bin Abi Jahal, yaƙi yake yi, aka sarai a hannu, ya zama sai fata ke lilo a hannun. Gashi an yi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi mai rina. Da ya ji hannun na mai raɗaɗi, ya damai, sai ya sa hannu a ƙasa kawai tsinke ragowar fata, ya ɗaga da takobi ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, saboda ya san Allah ya siya. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya cinikayya da muminai na gaske, dukiyansu da rayuwansu duk sun ba Allah, Allah ya ce ya ba su aljanna. To me asara? Allah ya faɗa a ciki suna jihadi domin Allah, suna tabbatar da addinin Allah, duk inda Allah yake suna wurin. To kuma ma wai ka tambayi kanka, don Allah, idan Allah ya kyala mutum, ina zai sa kanshi? Yanzu Allah ya ce ya kyala mutum, ina ko mutum zai je samu kwanciyar hankali, balle ya samu mafita? To jiyan da Allah ke kira ya bani Adam da girmamawa, wannan ya ɗin ta nida ta kira, kira ce ta girmamawa, kamar ka ce ranka ya daɗe. Kaga mutum ya san ka mutunta shi. Kuma mai zunubi ne fa Allah ke ma wannan kiran, la ilaha illallah. Mai zunubi ne Allah ke ma wannan kiran ta lallashi da jan hankali. Shi zai bashi, amma shi ke neman shi. Amma kai ko a duniya naira na ma walakanci kana binta, amma addini kowa sai ya kememe ya ma addini rashin mutunci. Yanzu aka ce duniya za ka bi, ka kwatanta ka gani, banki, wannan banki ba kai ke sa kuɗi ba, da kai suke amfana ba. In ka kai amfana suke sosai, amma kawai sai ka cike takarda, kuɗinka ne ba, sai ka bi layi ka jira, ba network, kuma mutum ya ta jira, ya ɗauko waya, wani ya ɗauko jarida, wani zai awa 2 yana jiran network. Amma ƙarya ne ma Allah, minti 15 yana sallah sai ya zagi limamin unguwarsu saboda ɗebewan albarka. Shikenan. Yanzu limami ya sallah minti 10 sai ya zage shi. Amma waɗancan tarkacen duniyan da har kafiri an bashi, yana haƙuri ya jira. Allah ya maka gata, ya maka ji, ya maka, ya ma lafiya, duk ya gama ya baka imani, ya baka imani, abincin shi, iskan shi kake shaka, bai taba cewa ka biya shi ba, in ban da sallolin da in an tarkata su. Malam Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ji kansa da rahama, lokacin muna karatu a BUK 2001, ya taba mana ƙididdiga, muna majalisi mana ƙididdiga na mutumin da ya shekara 60 a duniya, sallolinka na farillai gaba ɗaya ba su wuce shekara 2 ba. Ibadarka na wajibai duk ba su wuce shekara 2 ba. Amma tare da haka ɗan adam duk ya kosa game da Ubangiji. Yanzu jiyan da Allah ke mutunta mu don girman Allah, ya bi adam, ya kai ɗan adam. Allah ka sa mu amsa masa, Allah ka sa kar mu ji kunyaran haɗuwan mu da kai.